Yau an wayi gari 'yan Kannywood, 'yan iska, fetsararru, lalatattu, karuwai, kawalai, 'yan luwaɗi su ne menene ƙasar za ta yi. Su ake bawa kwangilar tallata shugabannin da za a zaɓa. Ƙasar da waɗanda suke mafiya lalata da fanɗara su ne waɗanda ake ainihin wato ɗauka a matsayin su ne mahangar al'ummar ƙasar. Mawaƙi ya yi gaskiya, ya ce: "Haza zamanu, haza zamanu, li'amun nasi ta'aluhu, ghirrun khali'un wa dajjalun wa ma'atuhu, fi hal munafiqu muhtaramun wa munkaramun wa qa'ilun nasu bainal haqqi makaruh." Haka suka faɗa. Yace: haza zaman, wannan zamani namu, li'amun nasi ta'aluhu, mutanen banza marasa albarka marasa daraja su ne suka mamaye wannan zamanin namu. Ghirrun khali'un wa dajjalun wa ma'atuhu, daga banza shashasha wawa sai tambaɗaɗɗe sai Dajjal sai wanda bai da wata kima, su ne suke juya duniya, su suke juya ƙasa, su suke juya al'umma. Ya ce fi hal munafiqu mahabubun wa muhtaramun. A cikin wannan ƙasar ne da wannan zamanin za a ga munafikin mutum wanda an sani ɗan iska ne na gidan gaba, an sani bai da aiki sai koyar da iskanci, amma muhtaramun, abin karramawa ne da girmamawa, wa mahabubun, kuma abin so ne a cikin mutane. Kaga idan ya tsaya jama'a za su zo su kewaye shi, wai an zo kallon wani ɗan fim ɗin kaza. Kaga idan ya zo jama'a za su yi dandazo, sun zo wai duba shi, sun zo kallon shi. Kaga idan ya tsaya a tasha a mota, mutanenmu su kewaye shi, wai suna so su gaisa da shi, suna so su ɗau hoto da shi, suna so su yi magana da shi. Hadha zaman li'amun nasi ta'alu. To waɗannan mutane su ne wanda za su hanga su leko su gane wane ne zai kamata mu zaɓa a ƙasar nan. Su ake kaiwa majalisa. Na gano hotonsu can a cikin majalisa an jera su. Na gano hotonsu can a cikin majalisar ƙasa, tambaɗaɗɗun mutane malam, marasa albarka, wanda su ne suka sabbabar mana da kaso 75 cikin 100 na rahin tarbiyyar 'ya'yanmu da kangarewar 'yan matanmu da fanɗarewar lamuranmu gaba ɗaya. Su ne sanadi kaso 75, in ma baka ce 100% ba. Amma yau su ake kaiwa majalisa, da su ake ganawa, da su ake tattaunawa majalisar ƙasa. Ƙasa ta lalace yayin da ya zama musulman cikinta su ne mafiya yawa, da dattawa da masana sanin ya kamata, amma su ne suke jagorantar waɗannan, suke jagorantar da waɗannan a matsayin su ne za su nuna mana me ya kamata mu yi.